Saboda haka shi Sadiq Sani Sadiq, akwai wani abu da na sha faɗa ma mutane. Shi Ubangijin da ya halicce mu, abu na farko da yake ma ɗan adam bayan ya hura maka rai, ka fito, Allah ya raya ka, ka girma, to shine ya ara maka rayuwa. Idan yana son ka da rahama, da ƙashin kansa ne, da kansa Ubangijin zai cire maka wani abu na kwaɗayin abin duniya, sai ya taimake ka, ya cusa maka tausayi, sai ya cika maka zuciya da imani. Saboda haka in Allah ya maka irin wannan arzikin, duk abin da za ka hanga na daudar duniya sai ya kasa burge ka. To ina so in gaya maka, shi Sadiq Sani Sadiq ya samu gudunmuwar Ubangijin da ya halicce shi a cikin zuciya.
To amma akwai abokan sana'a shiga suna karya mai gwiwa, don na ga wani jarumi ya fito.
Ina so ka gane, in aka yi magana akan wani, ai tun da duniyar da Allah ya mu yatsun mu ma haka ya yi su, wani ya fi wani, to kakka taɓa tunanin za a zama ɗaya.
Amma ka goyi bayan abin da yake yanzu?
Wani ma irin goyon baya sai sosai. Hajiya Naja'atu mace ce mai kamar maza, wadda da a ce ma a mazan mun sami irin ta mutum 11, wallahi wannan ma cin kashin da ba za a kawo gabar da za a yi shi ba, balantana a faɗa ciki. Tana cikin mutanen da ra'ayinta ya daidai da ra'ayina a zaɓen 2023. Yanda ta dawo daga ƙasar waje ta ce ba ta goyon bayan a yi Tinubu. Ni ban je ƙasar waje ba, ban yi magana da Tinubu ba, amma na ce ma mutane da muke iya hudda da su ko a waya ko a zahiri, na ce musu wallahi billahi Tinubu ba alkhairi ba ne a Najeriya. Kuma ga abin da duk abin da ne hasashen zai faru a gwamnatin Tinubu, da kama karyar da za a yi, da maganar murƙushe 'yan adawa ko ta wani irin hali, da maganar yi ma mutane izgilanci, da maganar mai da talaka ba bakin komai ba, wallahi billahi kafin a zo wannan gabar ba abin da ba mu yi hasashen shi ba, ba kuma irin magana da ba mu tattauna da mutane ba. Kai ka san shi ma, ni sunansa ma bana so in ji, ban san shi ba, saboda abin da na sani shine duk mutumin da baya kishin arewa ban ma so ina jin sunan shi. Nuhu Ribadu kuma.
A fahimta kake nan kai.
Nuhu Ribadu, ka bar ni ina yin magana, mutane za su amfana da magana.
Eh, wai ake ce a fahimtar ka, tunda ai dole ne sai mun shigo da tambaya.
Eh, dama a fahimta ta, shi issue din Nuhu Ribadu ba magana arewa ba ce. Issue din Nuhu Ribadu wani abu ne daban da yake a ransa, shi kaɗai ya bar ma kansa sani, amma ba magana talaka ba ce, ba kuma magana arewa ba ce.
A fahimta Malam Yahaya.
A fahimta ta.
Eh, da ra'ayinka.
Ƙwarai ma kuwa.
Na'am.
To saboda haka tunda wannan tsarin shine a ran shi, kuma babu wasu matakai da ake ɗauka da za mu iya yarda da su cewar ana ɗaukar matakai don maganin matsalolin tsaro. Babu. Domin duk abin da muka san ana yi, babu abin da ya canza, hasali ma wasu sababbin masifu da ake ƙirƙirar mana, waɗanda ba ma fatan su ci gaba da ɗorewa. Saboda haka a ƙarƙashin wannan nake so in jawo hankalin mutanen arewa, duk mutumin da ya san abin da yake ji a ransa cewar duk wani ɗan majalisa da ya zamani da gwamnatin Tinubu ko sanatan da ya zamani da gwamnatin Tinubu ya kamata. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i mutum ne wanda inda mutanen nan sun san abin da suke, na rantse da ƙudurar Ubangiji ba za su taɓa shi ba. Mutumin
To sai a bar shi kawai ya yi ta adawa da gwamnati.
Ai da ka tambaye ni da ka bar ni na masa.
Eh, to ai wai ina nufin sai a bar shi kawai.
To ai bari in gama bayanin sai kai jeho wannan tambayar. Saboda haka da sun san abin da ya dace, ya kamata kar ma su taɓa shi. Ai abin da yake Ai abin da yake faɗa, tuhumar fa ba yanzu aka fara ba.
Duk da ga tuhuma.
Kuma ina so ka gane, shi fa da za a tuhume shi bai ce yana jin tsoron aje kotu ba. Hasali ma tuhumar farko da aka fara mashi barazana, shi ya riga su zuwa kotu. Saboda haka yanzu da suka koma suka tsare Malam Nasiru El Rufa'i, sun tsare shi ne a tsari wanda a dokan tsarin mulki babu. Kaga adala gwamnati ba za ta yi haka. Wallahi la'azimi, yanda muke magana da kai, haka na jaddada masa cewar matuƙar kuka yarda Ahmad Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, to kun jefa arewa a cikin masifar da ba za ku iya fitar da ita.
Wai bugun ƙasa ne irin na siyasa ko?
Ba magana bugun ƙasa, kawai matakin hasashe ne. Wani daga cikinsu, shi babban mutum ne da ba zan kama maka suna ba, ya tambaye ni dalilin, na kafa mashi dalilan, kuma da kansa ya ce man dukkan hujjojin da ne a lokacin na yi magana akan sarautar da aka ba Dauda.
Dauda Kahutu Rarara.
Yawwa.
Shugaban ƙasar mawaƙan Najeriya.
Yawwa, amma ni maganan da ne ba akan Rara ne magana ba, ni ina magana ne akan Sarkin Daura. Domin Rara ai kafin a ba Rara sarauta an baiwa mutane da yawa, kuma Sarkin Daura ne ya bayar.
Mawaƙan ne ko
duk irin sarautar ai ba magana mawaƙa yake ba shi, kuma ba ina kwande mu ɗin abin dama a matsayin mawaƙi ba.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a Kaduna, arewacin Najeriya. Najib Mustapha Bawa Tsafe ne ke farin cikin kasancewa da mai kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana a cikin shirinmu na Shahara Talk Show, inda yau muka samu wani shahararren wanda ba ɓoye ba ne a ƙasar Hausa da ma inda dukkan aman Hausa ke kaiwa. Sunan Malam Yahaya Makaho Inkiya da ya yi tambari a ƙasar nan da ma ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman inda Hausawa suke waɗanda suke amfani da wani abu na kalmar Hausa. Malam Yahaya Makaho, muna maka barka da kasancewa da mu a wannan rana da muka yi gwagwagwa wurin ganin mun kawo ka a wannan teburi na Tauraro Arewa Shahara Talk Show.
Masha Allah, barkanmu dai Malam Najib.
To ya aka yi da jama'a?
To alhamdulillah, ya naku jama'a?
An kammala ibada lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam Yahaya, za mu kalli ababe daban-daban, ɓangare daban-daban, matsayinka da inda kuma fasaharka ta kai.
Na'am.
Dangane da abin da shafi wannan harshe na Hausa.
Na'am.
Kama daga 'yan kalmomin da kake amfani da su wanda ɗaya biyu dai na san kafofin yaɗa labaru irin namu babu wanda ba sa amfani da wa'innan basira da kuma waƙe-waƙe da Allah ya sa kuke a kai a yanzu. Malam Yahaya, ya ka kalli makomar siyasar Najeriya musamman ta Arewa, ganin yadda ƙila aka ga kai kamar ka tsabbace gefe, hasashen da mutane suke yi kamar ka koma gefe, wai ana zargin kamar ka ƙi yarda a bi Yarima a sha kiɗa. Ya kake kallon wannan?
To da farko dai alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da lafiya ya kuma kawo mu wannan lokaci da ya haɗa mu a guri ɗaya don tattaunawa akan abin da yake da muhimmanci kuma wanda zai amfanar da jama'a. Abu na biyu da zan yi magana a kai shine kamar yadda na sani, mutane da yawa idan aka yi maganganu da ba su ji daɗi ba ko ba su daidai da ra'ayinsu ba, sukan yi ƙoƙarin yin wasu maganganu na irin yadda ransu yake so, ko dai don kai da kai maganar ranka ya so su, ko kuma don su su samu sauƙi kawai, domin in wani ciwon ya kama ka baka da zaɓin da ya wuce ka amayar da wani abu saboda ka samu sauƙi.
Na'am.
Malam Yahaya Makaho kamar yadda ka faɗa shine sunana, kuma ina cikin mutanen da suka yi kamar sun koma gefe, ba kuma gefe muka koma ba, mu mun koma ne mun tsaya matsayin da ya kamata a ce a kansa muka tsaya. Na farko dai, abu na uku shine duk mutumin da yake da kishi yake kuma da cikakken imani da sanin ya kamata a daidai wannan gaɓar, ya kamata kowane irin tunani da kwaɗayi da buƙatu yake da su, to ya zama ya rage su ko ya sauke su gaba ɗaya, ya koma ya kalli abin da zai amfanar da shi ko kuma ya amfanar da 'ya'yansa da suke ƙanana suke ƙoƙarin tasowa. Ina mai tabbatar ma mutane da za su iya sauraron mu ko su kalle mu a wannan maganan, duk abin da ɗan adam yake tunani bai wuce ya nemi kuɗi ya tara don kar ya bar 'ya'yansa a cikin talauci ba. Sai dai kash, abin da mutanen suke mantawa, babu wani ɗan adam da ya isa ya azurta ɗan shi, sai dai kawai ka nemi kuɗi ka yi arziki ka ji daɗi, domin shi ɗaya da ka haifa yana zuwa ne da arzikinsa. Kuma wannan tunanin akan mutane, musamman shugabanninmu da suka mai da rayukan mutanen arewa ba bakin komai ba, ba sa damuwa da kowane irin mummunan hali ɗan arewa yake ciki. Wannan dalilin ya sa ba sa ganin darajar talakan ko kaɗan, kuma ba sa yadda su Shugabanni.
Wai su shugabannin kenan? Kamar ya ba sa ganin darajar talaka?
A ba sa ai duk wanda ke ganin darajar talaka a wannan masifar da muke ciki ka dage sai gwamnati ta maimaita, ai ka san baka da adalci. Ko kai waye.
Wai mato amma Malam Yahaya, wannan magana taka kila za a yi cewa kamar kurman baki ne kake ba da.
Ba ma ba zan ma buɗe masa kunne. Kurman bakin ne yanzu kake ji, amma zan buɗe masa kunne. Ai ba dalilin yin kurman baki.
To kamar yaya?
Ai lokacin da za ka yi wasu abubuwa a ɓoye ya riga ya wuce. Na farko, ni ɗan ƙasa ne cikakke wanda yake da damar faɗin ra'ayinsa kuma mai ‘yancin ya faɗa, kuma ina da bakin da zan faɗa. Na biyu, ina cikin mutanen da suke yin komai don darajar mutanen arewa ta ɗaukaka ko kuma don kare masu mutuncinsu. Saboda haka ba a sana'ata ba?
Wai a sana'a kake nan kai ma? Eh.
A fagen sana'ata.
Kamar yadda ake ganin kamar ku ko kawo jam'iyyar APC ma a 2015 da waƙe-waƙen ku, tunda kun ce zaɓe ba za ku daina ba a wata waƙa taka misali.
Eh, mun yi ƙoƙari.
Eh, in ban manta ba.
Mun yi ƙoƙari gaskiya.
Na'am.
Na yi waƙa a kasa a tsare kuma zaɓe ba za a fasa ba. Ta kuma ba da gudunmawa gwargwadon hali. Amma ina so in tabbatar maka da kusan duk ɗan siyasar da zan yi, ni ina yin sa ne a matakin kyautata zato, ba a matakin ba da tabbaci kamar yadda wasu malaman addini ko mawaƙa suke iya fitowa su ba da tabbacin mutum adali ba ne. Ni in zan yi ɗan siyasa, ina yin ɗan siyasa musamman wanda ko ya yi zamani ba ni da rai lokaci ai ba a haife ni ba ko an haife ni ban girma ba, idan ya fito yana nema, based of da labarin shi da na samu, ina iya yin shi. Ko kuma ɗan siyasar da bai taɓa riƙe kowane mukami ba, saboda haka ina iya mara masa baya saboda kyautata zato. A lokacin muna kyautata ma Buhari zato cewar idan ya samu nasarar zama shugaban ƙasar Najeriya zai kawo sauye-sauye da yawa. Wannan dalilin ya sa kafin ma 2015, ina mai tabbatar maka, ban taɓa yin wata jam'iyya ba in ba jam'iyyar da Buhari yake ba, har Allah ya bashi mulki. To saboda haka da Allah ya ba Buhari mulki kuma ya yi abin da zai iya yi, yayi ya gama ya tafi.
To amma yanzu aka kama kila ko kayi bauɗiya da zamiya, kila ka kauce, kai ka kibin sahun ko ƙungiyar nan taku ta 13 an gaba a hango ka a cikin wanda suka tallata Bola Ahmed Tinubu. Shin kuma yanzu sai ake jin kamar kana wasu waƙoƙi da suke kama da gugar zana akan abin da ya shafi jam'iyyar APC. Ina gaskiya wannan magana?
Gaskiya Allah ya maka albarka. Ani magana Bola Ahmed Tinubu ba magana yanzu ake ba. Tun lokacin da aka fara shirye-shiryen kawo shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya.
A shekara ta 2023.
Da a shekara ta 2023. Wannan maganar da zan maka, akwai mutane da yawa manya fa waɗanda inda zan kama maka suna zaka ji su kuma zaka san su. Wallahi la'azimi, yanda muke magana da kai haka na jaddada masa cewar matuƙar kuka yarda Ahmad Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, to kun jefa Arewa a cikin masifar da ba za ku iya fitar da ita.
Wai bugun ƙasa ne irin na siyasa ko hasashe?
Ba magana Bugun ƙasa, kawai matakin hasashe ne. Wani daga cikinsu, shi babban mutum ne da ba zan kama maka suna ba, ya tambaye ni dalilin, na kafa mashi dalilan, kuma da kansa ya ce man dukkan hujjojin da ka faɗa haka ne, Malam Yahaya.
Kai yanzu ba gamsu da wannan tsarin mulkin gwamnatin ba ko ya al'amarin
Ta ina zan kaɗu? Su ma da suka gamsu da shi a farko ba su yarda da shi yanzu ba.
To maka gwamnonin suna ta komawa jam'iyyar APC, wanda ake ganin kila hakan ka ja baya ya sa mawaƙan APC suke shanawa, yanzu kuma kai kila ake ganin kamar ana kawo ka a motoci haka, kila sai an tura.
Kana ji na? Abu na farko da nake so ka gane shine akwai gwamnoni guda biyu da suka koma jam'iyyar APC. Wayannan gwamnoni guda biyu mutane ne da ya kamata a tausaya musu sosai.
Kamar ya tausayi?
Yawwa.
Gwamna ne abin tausayi a Najeriya? Anya mala ya kama kanka a adalci kuwa?
Ƙwarai ma kuwa. Gwamnoni ne da Allah ya ba su mulki a lokacin da ake tunani ba za su iya zama ba. Allah ya gwada masu shi ɗin shi ne Ƙulillahumma malikal mulk. Ya kuma azurta su da samun wannan nasarar mulkin. Bayan sun zama shugabannin jama'a, suka manta da kashe-kashe da aka yi lokacin kawo su kan kujerun. Suka manta da masifar da suka talakawansu suka shiga don ganin sun zama gwamnoni a jihohinsu. Amma da aka zo wannan gabar sai suka manta da duk wannan wahalhalun, suka manta da Allahn can da ya ba su mulkin ya fi ƙarfin allolin da suke kallo a gabansu.
Kamar yaya? Suna da a wani Allah ne bayan wanda suka imani da shi.
Ai duk wanda ya yarda cewar in bai koma APC ba ba zai ci zaɓe ba, to ya manta da Allah.
Wai tsaro ake so a samu da zaman lafiya, kuma a tafi bai ɗaya, a riƙa ɗaukar umarni daga gare su, su ma kuma mulki ya tabbata ba tare da an samu tasgaro ba, ana samun kila bambanci tsakanin jiha da kuma gwamnatin tarayya.
To tsaro kuma? To ai ni a fahimtar da ne mai APC babu ma maganar tsaro a gabansu a yanzu dai.
Duk aikin da Malam Nuhu Ribadu ke yi yanzu a Najeriya.
Kai ka san shi ma, ni sunansa ma bana so in ji. Ban san shi ba saboda abin da na sani shine duk mutumin da baya kishin Arewa ban ma so ina jin sunan shi. Nuhu Ribadu kuma.
A fahimta kake nan kai.
Nuhu Ribadu, ka bar ni ina yin maganan, mutane za su amfana da maganan da
Eh, wai ake ce a fahimtar ka, tunda ai dole ne sai mun shigo da tambaya.
Eh, dama a fahimta ta shi issue ɗin Nuhu Ribadu ba magana Arewa ba ce. Issue ɗin Nuhu Ribadu wani abu ne daban da yake a ransa shi kaɗai ya bar ma kansa sani, amma ba magana talaka ba ce, ba kuma magana Arewa ba ce.
A fahimtar Malam Yahaya.
A fahimta ta.
Eh, da ra'ayinka.
Ƙwarai ma kuwa.
Na'am.
To saboda haka tunda wannan tsarin shine a ran shi, kuma babu wasu matakai da ake ɗauka da za mu iya yarda da su cewar ana ɗaukar matakai don maganin matsalolin tsaro. Babu. Domin duk abin da muka san ana yi, Babu abin da ya canza, hasali ma wasu sababbin masifu da ake ƙirƙirar mana waɗanda ba ma fatan su ci gaba da ɗorewa. Saboda haka a ƙarƙashin wannan nake so in jawo hankalin mutanen Arewa, duk mutumin da ya san abin da yake ji a ransa cewar duk wani ɗan majalisa da ya zamani da gwamnatin Tinubu ko sanatan da ya zamani da gwamnatin Tinubu, ya kamata kar a bar shi ya koma kan mulki.
Kamar yaya? Yadda ake cewa in baka zaɓe su ba ma kila ga wani matsayi da aka saka.
Saboda duk masifar da aka saka Duk masifar da aka saka mutane a ciki, sanatocin nan da 'yan majalisun tarayya suna kallo, babu wanda ya fito ya nuna baya tare da wannan abun.
Ai su dokoki ne nasu. Dokoki ne nasu, Malam Yahaya. Ba ganin ya saba ma kila gundarin aikin su?
Hono, ka bari ina ma mutane magana su fahimci abin da nake magana a kai. Saboda haka duk ɗan majalisan da ya zamani da Tinubu da sanatan da ya zamani da Tinubu, ya kamata kar a bar shi ya koma kan kujera. Saboda akwai matakai da ya kamata su ɗauka.
Duk da magoya bayan da suke da shi?
Ba su da shi. Saboda akwai matakan da ya kamata su ɗauka akan wasu abubuwan da suke faruwa a arewa, amma suka yi halin ko in kula. Suka watsar da mutane saboda ba rayuwar mutanen ba ne a gabansu. Saboda haka da wannan nake ganin inda 'yan arewa za su yi ma kansu kiyamar leli, su ɗauki irin wannan shawaran a zuba sababbi, to wa'inda za su zo gaba za su kiyaye ganin abin da ya faru da wa'incan mutanen da suka zo suka yi halin ko in kula da masifar da aka saka su a ciki.
To amma Malam Yahaya, kai me yasa wai baka bi sauran abokanan ka mawaka yadda ake tafiya ana tallata jam'iyyar APC nan ba? Wa'annan su ne dalilan ka kai a matsayin ka na ɗan arewa yasa ba za ka yi ba, kar fa a ce kila ko a ƙiyayya ce.
A to ni in ma an ce ƙiyayya ce, ni tunda na san ba ƙiyayya nake ba, ai abin da nake gaya maka kawai shine tun ɗazu ni ina kallon makomar arewa da kuma ƙananan yara. Saboda haka ba kuma zan canza irin wannan aƙida da nake a kanta ba. Kuma ina mai tabbatar maka duk wani mawaƙi ko malamin addini da yake kallon tallar Tinubu mafita ce, lokacin da za su fahimci ba mafitar ba ce, idan ya zo guri ya ƙure musu, na rantse da Allah da ya halicce ni, ba za su tsallake ma masifar da mutanen za su tsinci kansu a ciki ba. Duk wani malamin addini ko mawaƙi da yake kallon bari ya tallata Tinubu, shi na gwamnati ne zai iya samun garkuwa, wallahi za a zo gabar da babu wanda zai masa garkuwa.
Takwarorinku 'yan fim fa kwanan nan an raba musu shinkafa a Kano, wadda har ake ganin cewa an ɗan jiƙa musu hanta da shinkafa. Ina rawar da 'yan fim za su taka a cikin wannan al'amari?
Ban sanin musu ba.
A'a, kamar yaya?
A to.
Ban gane baka sanar musu ba.
Ni ba ɗan fim ba ne ai.
To ai abokan sana'an ka ne amma.
Eh, abokan sana'a ta ne, amma ni ba ɗan fim ba ne. Ni ba na fim. Amma dai na san 'yan fim kuma suna kan yi tallace-tallace kamar yadda aka ba su. Ita kuma magana shinkafa wani abu ne da aka saba da shi dama. A zahiri in siyasa ta zo ana ɗibar abinci a babbawa mutane. Kowa ya je an zo a gurin iyayen gidan shi. To su tunda suna da gwamnati an ɗiba an bayar da yawa. An kira mutane an babba su su je su ce Nuhu Ribadu yana aiki. Shikenan lissafin.
Amma kai a wurinka baya aiki?
A'a, ni ban sani ba ko kai, amma ni a gurina ban ma su ana man magana yana aiki ko baya aiki, saboda ban ma san me zan ce akan ni ba ma rashin aikin ke damuna ba, rashin kishin ne yake damuna. Da ma ya tsaya a bai aikin ne kawai da sauƙi, amma ni rashin kishin shine abin da yake ci min rai.
Wani zai iya cewa menene rashin kishin Malam Nuhu Ribadu kamar yadda kake faɗi?
Daga lokacin da garin da kake ko jihar da kake ko ƙasar da kake take tangal-tangal, kai kuma kana zaune, bayan kuma a inda kake zaunen akwai wata dama da ake tunanin za ka iya amfani da ita gurin taimakon wannan yankin, garin ko ƙasar taka, sai kawai ka naɗe hannu kai shiru. Idan ka tashi magana kana faɗar akasin abin da shi yake faruwa, kaga ƙarya kenan. Duk lokacin da za ka yi maganganu kana faɗar abin da zai ma ko jagoran ka daɗi ko kuma wasu mutane da kake tunanin garkuwa ne a gurin ka daɗi, ba wai asalin abin da ke faruwa ba, kaga ya zama ƙarya kenan. Saboda haka in ka ɗauki irin wannan layin, babu yanda za a yi ya zama ba za kaga ka aje maganan kishi kwata-kwata. Saboda haka wanda baya kishin yanke shi, ina magana tsaro yake? Ni ba ma magana tsaron ba, shi yasa na ce maka ba na ma magana tsaro a maganar Nuhu Ribadu, kawai rashin kishin shi shi yafi man ciwo.
Malam Yahaya Makaho, a da baya kun tallata jam'iyyar APC, a wannan karan duk da yake ana ganin kamar kafi alaka da wata sabuwar jam'iyya ta ADC, a duk da yake ba ka fito kai tsaye ba ne, amma dai take-taken da ke nuna kamar kafi alakanta kanka da ita wannan jam'iyya ta ADC kamar yadda sauran 'yan uwanka mawaka ke alakanta kansu da wasu jam'iyyu. Wannan zargi da ake gaskiya ne, kafi alakanta kanka da ADC, kana ganin cewa ita ce mafita ko al'amari yake?
Ai ba maganar ADC ba, duk jam'iyyar da za ta yaƙi wannan gwamnatin ma ni ina tare da ita. Ka aje maganar ADC, saboda ADC in yau aka canza tsari ya zama ba ADC za a yi ba, to duk jam'iyyar da za ta yaƙi wannan tsarin na wa'innan jagororin da ba talaka a gabansu, babu mutuncin arewa a gabansu, babu komai a gabansu da ya wuce buƙatun kawunansu kaɗai.
Wallahi duk jam'iyyar da za ta yi karo da su, wallahi ina tare da ita.
Wai Malam Yahaya a shirye yake da ya haɗaka da kowace jam'iyya ne don yaƙar jam'iyyar APC?
Kowace jam'iyya, ba fa magana yaƙar jam'iyyar APC ba ce, ka ce don yaƙar zalunci da rashin adalci. A yanzu ba magana jam'iyyar ADC ba ce. Mu a Najeriya muna demokuraɗiyya, kuma abin da muka yarda shine demokuraɗiyya ‘yanci ne, wato dama ce da kowa yake da ‘yancin faɗa albarkacin baki. Saboda haka ba akan komai ake tauye ka ba. Su kuma wa'innan ƙungiyar da suka haɗu suna yin abin da ransu ya ga dama, wato abin da ransu yake so, kuma suna kallon cewar yanda suke so haka za a dama, ko ana so ko ba a so. Wannan kuma ba demokuraɗiyya ba ce.
Yanzu dai Malam Yahaya ya gamsu kenan da dukkan wata haɗaka da ka iya kifar da gwamnati mai mulki a siyasance.
Kowace iriya ce.
A siyasance.
Kowace iriya ce.
Kar fa kila a ga cewa kila an maka wani tayi na kaza, ka san gwamnati tumbin giwa ce.
Wallahi bari in gaya maka, Malam Najib, ka dai san duk duniya ba abin da ke gaban mutane da ya wuce kuɗi. Wallahi tallahi in ba na son ka ma, abin hannunka baya bani sha'awa. Wallahi al'azimu in ban son ka, abin hannunka baya bani sha'awa. In baka burge ni, in har dalili zai sa in buga maka waya in ce da Allah Najib saman kaza, to ka ji a ranka wallahi ni masoyinka ne. Wallahi in ban son ka, abin hannunka bai bani sha'awa bare in tambaye ka, bare kuma ka kira ni ka ce min in zo ma in zo, ko kuma ka ce gashi in karɓa, babu.
Wai yaushe Malam Yahaya zai gamsu da irin aikace-aikacen nan? Ba ka ganin cewa za a iya samun sauyi duk da shiga kakar zaɓe yanzu ana tunanin nan da ƙasa da shekara
Za a samu sauyi, amma ba sauyin da zai ma mutane daɗi ba. Ai su kullun sauyin su ƙara zuwa yake yi. Wa'innan matsalolin da muke ciki ai shekara ɗaya ba a kawo ba. To wa'inda suke nan gaba kuma yanzu ba mu ƙarasa ciki ba. Saboda haka ba za a samu sauyi, amma ba wanda zai ma mutane daɗi ba.
Wai rashin tsaron nan ya taɓa ka ne, ya taɓa al'ummar arewacin Najeriya da yasa yanzu kake ta hankuri?
Ai wannan rashin tsaron ko a iya Kwara ya tsaya, ko Naija, ko Kogi, ko Benue, wallahi ni ya taɓa ni. Kai ko Legas rashin tsaron ne ya kamari zai taɓa ni, saboda ni ina kishin ƙasar. Balantana ni har a cikin ƙauyenmu irin wannan matsalar rashin tsaron akwai ta. Har magana ƙaramar hukumar Giwa ba, har a cikin ƙauyenmu akwai matsalar irin wannan tsaron, mahaifata.
Mahaifarka kenan.
To saboda haka kaga ai wannan maganan ba a yin ta ma.
Yanzu dai kila ba za mu ga sunan Malam Yahaya a cikin jerin mawaƙan jam'iyyar APC ba kenan.
Har abada bi iznillahi ta'ala.
To amma akwai aminanka ga su kuma suna tare da APC na ana ganin su aminanka na kusa.
Ba komai. Eh. Wallahi ra'ayi ne.
Aminanka na kusa fa.
Ana ma iya ganin kila ko wanda kuke gida ɗaya, ɗan wa da ɗan ƙane, ko ɗa da uba ma ana yi, kowa da layin shi, kuma ba wani abu a ciki.
A kwanakin baya an ganka kamar ka kai wata ziyara ta musamman a gidan Hajiya Naja, wata 'yar gwagwarmaya a nan arewacin Najeriya. Ka yarda da aƙidu da kuma gwagwarmayar da suke na ƙoƙarin nema wa arewa mafita, kai ma za ka bar ta gudunmawa kenan?
Sosai sosai. Hajiya Naja'atu mace ce mai kamar maza, wadda da a ce ma a mazan mun sami irin ta mutum 11. Wallahi wannan ma cin kashin da ba za a kawo gabar da za a yi shi ba, balantana a faɗa ciki. Tana cikin mutanen da ra'ayinta ya daidai da ra'ayina a zaɓen 2023. Yanda ta dawo daga ƙasar waje ta ce ba ta goyon bayan a yi Tinubu. Ni ban je ƙasar waje ba, ban yi magana da Tinubu ba, amma na ce ma mutane da muke iya hudda da su ko a waya ko a zahiri, na ce musu wallahi billahi Tinubu ba alkhairi ba ne a Najeriya. Kuma ga abin da duk abin da ne hasashen zai faru a gwamnatin Tinubu, da kama karyar da za a yi, da maganar murƙushe 'yan adawa ko ta wani irin hali, da maganar yi ma mutane izgilanci, da maganar mai da talaka ba bakin komai ba, wallahi billahi kafin a zo wannan gabar ba abin da ba mu yi hasashen shi ba, ba kuma irin magana da ba mu tattauna da mutane ba.
Malam Yahaya, mawaƙa kuna taka rawa sosai, kuna kuma isar da saƙo, kuma kuna da ɗimbin magoya baya. Domin ko mutum bai iya ƙididdiga ba, idan ya diba shafukan ku na sada zumunta yana ganin adadin masoya da mutanen da suke bin ku, banda kuma malaman ɓoye waɗanda suke ƙaunar ku da waɗansu abubuwa. Idan kun samu damar ganawa da manyan mutanen nan, kuna gaya musu irin waɗannan maganganun, ko sai mu a kafofin yaɗa labarai kawai kuke faɗa?
To, a shi abin guda biyu ne zuwa uku. Na farko akwai masu arziki, akwai kuma matalauta.
To fa.
Wasu masu arzikin a zahirinsu masu arziki ne, amma a baɗininsu matalauta ne. Wasu matalautan da za ka gani a zahirinsu masu arziki ne, amma a baɗininsu matalauta ne. To mafi yawancin masu arzikin zahiri, masu talaucin baɗilin nan, to wallahi kowa suka zauna da shi suna gaya mashi gaskiya. Amma mafi yawancin masu arzikin zahiri kuma suna shakkar su gaya ma mutumin da suke cin abinci a jikin shi gaskiya, saboda kar su daina samun abin da suke samu a gurin shi.
Malam Yahaya, al'amura da suka shafi wannan ƙasa da kuma yadda ake kallon wa'innan abubuwa. Shin me kake hangen makoman Najeriya idan wa'innan abubuwa suka ci gaba?
Ha, in wannan abubuwa suka ci gaba, makoman Najeriya ai ba mai kyau bace, sai dai mai addu'ar Allah ya kawo mana A fahimta ta.
A fahimta ka kenan.
Sai dai fatan Allah ya kawo mana sauƙin al'amura kawai.
Waƙoƙinka da dama, duk da shi gashi mun yi nisa ne a cikin al'amuran siyasa, ba mu taɓa abin da ya shafi waƙe-waƙenka ba, Malam Yahaya. Shin akwai wata alaƙa da kake da ita ne da jamhuriyar Nijar da waɗansu abubuwa ko da shugabannin Nijar dangane da waƙa, ko kuwa ƙila aminanka ne na can ne kake aika mata saƙo?
To ai ni in ban da ma masoya daga Nijar da suke kira na a matsayin ai zumunci, ban taɓa hulɗa da kowane ɗan adam a ƙasar Nijar ba. Amma kamar yadda na gaya maka, ni mutum ne mai kishi. Tun da Cani ya zama shugaban ƙasar Nijar, akwai abubuwan ƙasar da yawa da suka canza. Jarumtar farko da Cani ya fara yi ya burge ni ita ce Faransa da ta goye su, ko in ce ta rene su, da ya zama shugaban ƙasa ya ce tarayyarsa da Faransa ɗin ma bai yarda da ita ba. Bai ji tsoron an fi ƙarfinsu ba, bai kuma ji tsoron za a iya zuwa a yaƙe su ko ta halin ƙaƙa ba. Ya kuma tsaya akan wannan matsayin dole yanda yake so, haka aka ci gaba da tafiyar da gudanar da shugabanci a ƙasar Nijar. Wanda a yanzu maganar da nake maka, sauƙi da tsarin rayuwar da Nijar ta koma tana samu yanzu, wallahi a mafarki in an ce za su zo irin wannan gabar a wannan tsakanin a kusa-kusa, za su ce ƙarya ne.
Wai shi Malam Yahaya adawa kawai yake so ne 'yan adawa ko ya al'amarin yake ne?
Saboda haka A'a, ni ina son kawai a yi abin da zai amfanar da mutane kuma a taimaki mutane, a kalle su. In an kafa gwamnati, ba saboda wasu tsiraru ake kafa gwamnati ba, kowace iriya ce. Ana kafa gwamnati ne don al'ummar ƙasa. To ya kamata al'ummar ƙasa su gane cewar gwamnatin da ake yi don su ɗin, don su ake, kuma tana yin abin da ya dace. Saboda haka Cani da ya zama shugaban ƙasa ya tsaya tsayin daka gurin kare martabar 'yan Nijar, sai na ji duk duniya Cani na daga cikin shugabannin da nake so a rayuwa. Ban taɓa a tantin ina zan ga Cani ba, ban taɓa nema ba, ban taɓa jin are ya kamata in neme shi ba. Amma a matsayina na wanda yake da sha'awar kyawawan ɗabi'un shugaba, sai na ga ya kamata duk lokacin da Cani ya yi wata magana, kamar yadda yake sakin wasu maganganu, in ka bi page ɗina za ka ga waƙoƙi da na yi masu acapella ɗin nan, waƙoƙi marasa kiɗa. Na yi maganganu, duk sanda ya wata magana zan fito in yi acapella a kan shi in kuma ɗora a kan page ɗina.
Malam Yahaya Makaho, waɗannan al'amura da suke tafiya da kuma yadda aminanka mawaƙa suka ɗamfaru a jam'iyyar APC. Wasu za su iya cewa kila ko kai baka samu shiga ba ne yasa kake da irin wannan aƙida ta cewa ai gurguzu, ko ya al'amarin yake?
Ai su ba za su ce ban samu shiga ba saboda
A wani dan ba a yi da kai.
Ai ita gwamnatin APC, kamar yadda ka faɗa, da mu aka kawo ta. Kuma da yawan mutanen da suka yi APC ɗin a wancan lokacin suna nan cikin APC ɗin yanzu. Kuma ina so mutane su gane ni tun kafin ma Buhari ya gama shugaban ƙasa muka yi haka ni da PD, ni da maganar APC ɗin.
Wai ka bata baya?
Kuma a daidai lokacin nan su mutanen sun sani babu abin da ake na APC wanda ba da ni ake yin shi ba. Amma tun kafin a gama na yanke huɗata da mafi yawancin abubuwan da ya shafe su. Saboda tsare-tsaren abin da ni ne tunanin zai faru ma al'umma na alkhairi ko na farin ciki ba shi ba ne ya faru.
Malam Yahaya, mece ce fahimtar ka dangane da abin da ya shafi sarautu da ake baiwa 'yan uwanka mawaƙa, wadda har take zama wani abin da kila ka iya zama na gori, wane shine kaza ko wane shine kaza? Ya kace kallon wannan?
Ka san kwanaki na yi irin wannan maganar, sai mutane suka ci gaba da jefa abubuwa yanda ransu yake so, masu comment, ka san 'yan comment section. Ya ita kafar sadarwar nan wata irin kafa ce da ta zama kamar wato dandali na bariki. Akwai malamai, akwai masu hankali.
To ta haɗa komi.
Ta haɗa komai.
Kwasa kalan mahaukaciya.
Akwai marasa hankali, akwai masu tunani, akwai wanda ba su da tunani. Saboda haka za ka dinga jin magana, wani in ya ji abin da ka faɗa ba ma tunaninsa bari in yi nazari akan abin ba, kawai abin da ya zo masa a rai shi zai maka maka. Ni a lokacin na yi magana akan sarautar da aka ba Dauda.
Dauda Kahutu Rarara.
Yawwa.
Shugaban ƙasar mawaƙan Najeriya da ake faɗi.
Yawwa, amma ni maganan da ne ba akan Rara ne magana ba, ni ina magana ne akan Sarkin Daura. Domin Rara ai kafin a ba Rara sarauta an baiwa mutane da yawa, kuma Sarkin Daura ne ya bayar. Kuma duk irin sarautar Ai ba maganar mawaƙa yake ba shi, kuma ba ina condemn ɗin abin dama a matsayin mawaƙi ba, a'a, ita sarautar ce nake cewa ba ta ma inganta ba.
Mawaƙan ne ko kuma sauran mutane?
Domin Sarkin Daura, na ce Sarkin Daura ba shi ba ne shugaban majalisar sarakuna ma a jihar Katsina. Abdulmumini Kabir Usman shine shugaban majalisa.
Sarkin Katsina.
Saboda haka in za a ba da wata sarauta ta ƙasar Hausa, ya kamata at least a ce sarkin musulmi ne ma ya bayar.
To ai Daura ce asalin Hausa ake magana.
Eh, wannan tatsuniya ce ai.
Kamar yadda tarihi ya zo na Bayajidda.
Wannan tarihi ne na tatsuniya. Ka gane? Saboda haka da ne wannan maganar sai mutane suka ɗauka wai kana ma Rara hasada.
Ka rubuta tarihin Bayajidda kenan?
Su ba su san cewar shi kuma Raran ba wani abu a duniya da ya taɓa man da zan iya jin shi a rai a matsayin maƙiyi ba. Rara masoyina ne. Wallahi al'azimu, abubuwan shi da yawa wa'inda ya yi attempting in shiga, shi ya sani, ni na sani.
Bai jawo ka a tatin tatin ba?
Ya duk abu, duk wannan abubuwan da ni aka fara shirya, da ni aka so a yi su, ni ban shiga ba kawai. To saboda haka mun haɗu a taron Katsina, akwai bidiyo har yanzu a nan, yana nan yana yawo.
Me ya hana ka shiga?
An kira shi waƙa, ya tashi ya ce Malam Yahaya Makaho na nan zaune. Wanda bai son ka ba zai maka haka ba. Wanda kuke da matsala tsakaninku ba zai maka haka ba. Ya ce sai Malam Yahaya ya zo ya yi. To da Allah, in zan masa hasada, wane dalili nake da shi da zan ma Rara hasada? Ai babu.
Wai ba wani sa'in sa tsakanin ku?
A babu. Ni a industry ba.
Ko kila dan ya Ana ganin yanzu shi ne mawaƙin shugaban ƙasa.
Bari in gaya maka Malam Najib. Malam Najib, kaf a industry ba wanda muke sa in sa da shi wallahi.
A masana'antar gaba ki ɗaya?
Wallahi babu kaf.
Kana da kyakkyawan alaƙa da kowa?
Babu wanda ban da, ko da babu kyakkyawar alaka, amma kuma babu wani abu da zai sa cacan baki da za ko ka kalle ni a matsayin wani abu, ko ka gaya min ko in gaya maka. Amma ran da wani ya fara fitowa ya ce Malam Yahaya kaza, to a lokacin in akwai ƙila za a fara ji daga bakina, domin in ba wani abu tsakaninka da mutum ba zai fito ce maka komai ba. Kaga daren da wani ya faɗa, to kaga kenan akwai tsakanina da shi. Amma ni yanzu tsakanina da wani industry babu.
Wai shi sarkin mawaƙan ƙasar Hausa yanzu kai bayanin da kai jama'a kamar ba su fahimce ka ba kenan. To ka yi mubaya'a a wannan masarautar koko ya A?
A ni ba zan yi mubaya'a ba. To ai ba maganar mubaya'a bace.
To kana jayayya kenan.
Ba maganar mubaya'a bace.
Cewa ake fa shugaban ƙasar mawaƙan Najeriya fa kenan.
To ai Najeriya ba ta da ƙasar mawaƙa. Najeriya Najeriya ce, shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne, sai dai a kira shi shugaban mawaƙa. Saboda mawaƙan ba su da ƙasa. In ka ce shugaban ƙasar mawaƙa, to ai mawaƙan ba su da ƙasa. Me yasa zaka jingina su da ƙasa?
A wai 'yan ƙasan su mawaƙan Najeriya gabaki ɗaya shi ne Shugaban ƙasar su mawaƙa gabaki ɗaya.
Shugaban 'yan ƙasa? To ai ba su da ƙasa. In ka ce shugaban ƙasar Najeriya, Najeriya ƙasa ce.
Amma 'yan Najeriya ne.
Ba za ka ce shugaban ƙasar Kaduna ba. Kaduna ba Najeriya ba ce? Ka taɓa jin an ce shugaban ƙasar Kaduna ko shugaban ƙasar Kano? Ai mutane ne a ciki. Ya kamata a ce shugaban ƙasar Kano in zai yiwu, to ba za a faɗa ba. Shugaban ƙasar Kaduna to ba za a faɗa ba. Saboda me? Saboda ba ƙasashe ba ne, jihohi ne. In ka tattara mawaƙan da 'yan fim gaba ɗaya ba su kai yawan jiha guda ɗaya ba. Saboda haka ba su da ƙasa.
Wai ana nufin duk wani mai waƙa da yanzu to ga shugaban ƙasar shi.
To A'a.
Ga jagoran shi.
Ka kira shi shugabansu. Shugaban mawaƙa.
Ha? To yanzu ka aminta da shugaban mawaƙan kenan kai koko?
Saboda ba su da ƙasa. A'a, ai ba mu muka zaɓe ba. Wannan sarki ne ya naɗa kayan shi, shugaban mawaƙa ne na ɓangaren sarki wa'inda suke tare da sarkin Daura.
To ai yanzu shi ya ce dakta ne, a kira shi a matsayin dakta ma.
Yawwa, dakta kuma wannan wata jami'a ce ta bashi. Duk yana cikin abubuwan girmamawa. Idan fa Allah ya kai mutum matsayi, to ka yarda dole kawai ba za ka iya sauke shi ba, saboda haka ko ka bi shi ko kar ka bi shi, matsayinsa ba zai canza ba. Amma dai ina mai tabbatar maka da masu sauraro shine da Rara da dukkan wasu mawaƙa da ka sani, wallahi ba ni da matsala da kowa. Amma akwai matsala ta bambancin ra'ayi. Dan ba mu da matsala da kai ba kuma shi zai sa in yarda da ra'ayinka dole ba. Kuma ni ma ba ina so ka yarda da ra'ayina dole ba. Amma mu muna nan tare da al'ummar ƙasa. Muna so fasahar da Allah ya ba mu ya zama za ta amfanar da jama'a ne, ba ta amfanar da kawunan mu kaɗai ba.
To amma yadda wannan tsari yake tafiya, za a iya cewa kenan kila kamar kanku ba a haɗe yake ba yanzu, da yake gashi ka ce kai baka da matsala da kowa. To amma ana sa ran kila wai ya kamata ku je ku yi mubaya'a a wannan fada misali, tunda naɗi ne daga Daura.
A'a. To ita dimokuraɗiyyar, ita siya ba ma dimokuraɗiyyar ba, ita kanta masarautar Daurar ai ba kowa ya bi sarkin ba. Tun daga sanda aka yi a tantin bari a zaɓe shi a matsayin sarki, dole akwai wanda ba su bi shi ba. Babu wani sarki da ya zama sarki a ƙarƙashin yardar kowa. Ba wani gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko ɗan majalisar tarayya da ya kai matakinsa a matsayin wato da yardar kowa. Dole wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba. Wanda ya yarda ya bi, wanda bai yarda ba bai bi ba. Kuma wanda bai yarda ba, ba shi zai sauke ka a mukamin da Allah ya baka ba. Ba kuma shi yake nuna baya son ka ko baya tare da kai ba. Yanzu wannan maganar da nake maka, ai akwai mutane da suka koma jam'iyyar APC, kamar mutanen da na ce maka sun manta Allahn da ya ba su mulki farko.
To masu kallon mu, bari mu tsahirta mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu karɓi wani sako da ke bisa inji. Idan muka dawo za mu ɗora tare da bakon namu Malam Yahaya Makaho da ke fashe ta cikinsa da kuma ra'ayinsa dangane da makomar siyasar Najeriya da ma yadda yake kallon rawar da mawaka da sauran shahararru ka iya takawa. A dakace mu.
Lafiya uwar jiki. Idan kana neman ingantattun magungunan zamani masu ɗauke da manyan sinadarai na gargajiya masu tsafta ba tare da wani sinadari mai cutarwa ba, to ka saurari wannan sako. VMAX International, kamfanin magungunan zamani mai cikakken rajista da sahalewar NAFDAC. A VMAX muna da nau'o'in kayayyaki masu inganci da suka dace da damuwarku. Kana fama da hawan jini? Gwada VMAX Detox Tea, wadda ke taimakawa wajen tsaftace jini. Kana da matsalar ciwon siga? Akwai Blood Sugar Tea domin rage matsalolin da suka shafi siga. Matsalar ciwon baya ko gwiwa? Akwai VMAX Ganoderma Coffee domin sauƙaƙa raɗaɗi da gyaran jiki. Haka kuma muna da fish oil, sea buckthorn oil and NMN masu taimakawa ga matsalolin zuciya, hawan jini, ciwon ƙashi, olsa, gyaran fata da sauransu. Ba nan kaɗai ba, VMAX ta samar da kayayyakin gyaran gida na maza da mata domin ƙarfafa zaman aure da raya sunna. Akwai kayayyakin amfani na yau da kullum kamar mouthwash, toothpaste da sauransu. Haka kuma sabulai na gyaran jiki, turare da body lotion na mata domin ƙarin ƙyalli da kyau. VMAX ta shahara wajen samar da ingantattun kayayyaki masu tasiri da inganci. Ga wani babban albishir, duk wanda ya registration a VMAX zai samu kayayyaki kai tsaye daga kamfani a farashin kamfani wanda ya fi sauƙi fiye da kasuwa. Akwai tsarin yin rijista da ya dace da ƙarfinka. Duk abin da ka zaɓa cikin package za a baka kana tara point, kuma kowane point kuɗi ne. Da zarar ka fara za ka amfana da riba mai yawa. Domin neman ƙarin bayani kan magunguna da kayayyakin VMAX, ku tuntuɓi 08033111250. VMAX International, ka samu lafiya sannan ka amfana da kuɗi domin riba.
To madalla, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV. Inda bakon namu Malam Yahaya Makaho da muke tare da shi da kuma yadda muke tattaunawa da shi. Malam Yahaya, mun kalli abubuwa da dama, daga ciki har abin da ya shafi masana'antar fim da yadda kila irin rawar da suke takawa, da kuma abin da ya shafi yadda aka ga wani jarumi a masana'antar Kannywood ya tara 'yan fina-finai yana raba musu shinkafa da 50,000, wanda hakan ake ganin kamar zubar da mutunci ne ko kuma kima ko wani abu makamantan haka. Ya kake kallon wannan kai a matsayinka na mawaƙi wanda kuma kake mu'amala da wa'annan 'yan Kannywood?
To, shi dai maganar raba abinci da kuɗi a fuska biyu ne. Yana iya zama fuskar zubar da mutunci idan an baka ne don a sarrafa ka, wato don a tankwara ka kai wani ra'ayi na dole.
To ai mabiya Bola Ahmed Tinubu ne aka ce wanda suke da yan fim wanda ake ganin kamar jagora.
Ai ni yanzu tambaya ta kai.
Eh, to bari ka
Yauwa, ka bari in maka magana.
To.
Shi tara yan fim a basu kuɗi da abinci fuska biyu ce.
Wacce da wacce?
Yauwa, idan an baka wannan kuɗin ne don ka yarda ka yi wani ra'ayi na dole, kuma ka yarda ka karɓi wannan abin a matsayin wannan yarjejeniyar, to lallai ya tabbata abin da ka faɗa. Ya tabbata abin da ka faɗa, wato sai da ‘yanci ce da kuma rashin sanin mutuncin kai. Amma idan wannan rabon abincin da kuɗi da aka yi, an yi ne kawai don a tallafa muku ba don ku tallata kowa ba, an ga ya cancanta ne a baku, to wannan kuma ba wani abu ba ne ni a mahangata.
Na. To amma yadda wannan tsari yake da abin da ake kallo, ana ganin cewa fa kowace na da kuturu dole ne ya masa aski.
A ba dole ba ne.
A.
Wannan Bahaushe ne ya faɗa.
To butulci za a yi kenan
Yanzu misali, ai ba wani magana butulci, wannan arzikin ƙasa ne aka ɗiba aka basu. Duk uban da ya ɗauki wannan kuɗin ya bayar, ku yi haƙuri da kalmar da ta fito daga bakina. Wannan kuɗin da aka ɗiba aka bayar ba kuɗinsa ba ne, domin wanda ya ba da kuɗin kafin ya zauna kan wannan kujerar yana Najeriya, kuma sunansa ya fita an san shi. Me yasa a baya bai dinga ɗauka irin wannan kuɗin ya bayar ba? Saboda haka ba kuɗinsa ba ne, kuɗin ƙasa ne. Ba wani magana in an baka dole ka zo ka yi aiki. Magana ake na an baku abinci, an baku ne don a tallafa muku, to ya cancanta a tallafa muku, kuma ba wani dalilin cewa dole sai ka biya. Amma in dama kafin a baka da yarjejeniya aka yi, za mu baka kuɗi da abinci ka tallata mana manufarmu, wannan zubar da mutunci ce da rashin sanin abin da ya dace.
Yanzu dai Malam Yahaya shi a ra'ayin shi kenan bai kallon wannan idan an yi dan abin da kake zargi na cewa dan tallata, to za a ce akila ba laifi ba ne tunda dimokuraɗiyya ce ake, kowa na da ikon ya zaɓi abin da yake so.
Yau wato Wannan in aka ce fa kowa na da iko, to ba magana ake na tirsasawa ba. Magana ce ta malam Najib, ina da ra'ayi wane kaza muke so mu yi a wannan siyasar, da Allah muna gayyatar ka saboda ga dalilanmu, wannan bawan Allah yana da kyawawan manufofi. To malam Yahaya za mu yi, a malam ni ba zan yi ku ba, shikenan. Wannan shine ra'ayi. Yanzu ni ina neman ka ne ka zo tafiya ta kuma baka yarda da ita ba, ba ni da dalilin cewa dole sai ka yarda da ra'ayina.
Wannan shine ra'ayi. Amma akasin wannan, ka yi mu dole, in ba haka ba za mu cire maka tallafi, za mu daina saka a harka kaza, ga kuɗi mun saye ka, nawa za a baka. Wannan ba shi ba ne abin da kake faɗa yanzu cewar kowa na da ra'ayi. Ra'ayin aka ce kowa ya ra'ayinsa. Yanzu tsarin siyasar da ke tunkaro mu na ayi mutane karfa karfa babu shi. Magana ake na a baje ta a faifai, a fita a kaɗa ƙuri'a, wanda ya ci zaɓe a bashi. To wannan shine ra'ayi. Duk abin da ya saba ma wannan, a kwashe akwatuna a ɓoye, a ƙi kawo akwatin zaɓe yadda ya kamata, wannan ba siyasa ba ce, hauka ne.
Jam'iyyar APC ana ganin ita ce gingimin mai jam'iyya a faɗin Afirka ma gabaki ɗaya, wanda take ƙoƙarin mamaye Najeriya. Karfa jirgi ya tashi ba Malam Yahaya a gefe ba tare da kila ka bi sahun jam'iyyar APC ba da ake ganin cewa ita ce.
Kafin wannan jirgin ya tashi, wasu sun tashi sun faɗo tuntuni, har ma an manta da labarin sun taɓa tashi zuwa sama.
Saboda haka ba hakodar yanzu?
Ko kaɗan. Ni fa ba ma na so kana man maganan wani wai jirgi zai tashi, wani APC za ta kai.
To ana ganin aminan ka yadda ake ganin cewa
To kai ka manta da maganan aminai, ka manta da maganan aminai.
Ya za a manta da maganar su?
To ai ba ra'ayi, yanzu fa muka yi maganar ra'ayi da kai. Yanzu muka yi maganar ra'ayi da kai. Ra'ayi siyasa ra'ayi ce, ko ba kai ka faɗa da kanka ba? To tunda ka faɗa, ban kuma da ra'ayin irin tsarin da suke bi a kai. Kaga bai kamata kana maimaita shi ba ma.
To amma yanzu yadda ake ganin kamar sunan ka yayi tambari wurin adawa, Malam Yahaya, wa'annan abubuwa da kake yi, ba ka ganin cewa kila wa'inda kake da'awar da fafutukar kar ire-iren waƙoƙinku daga baya a zo a bakku a tasha, a ce kila ga wa'inda kuka malama baya kuma su zo su juya muku baya, su ma su biya riman?
Wannan maganan kana ta maimaita ta. Wannan lissafin kai kake yin shi. Ni fa ina so ka gane, tun sadda na fara waƙa ba da gwamnati nake tafiya ba. A gwamnatin adawa na fara harkokina na waƙe-waƙe. Saboda haka idan har a baya na rayu lokacin da duniya bata san ni ba, lokacin da ban ɗaukaka ba, ban kai ko ina ba, na kuma haƙura da matakin da nake a kansa har Allah ya kawo gaɓar da za a sani, ya sanar da duniya ni. Babu dalilin da zai sa yanzu hankali na ya tashi bayan duniyar ta san ni. Ko babu komai akwai hanyoyin da zan iya samun kuɗi ko ba ta jikin 'yan siyasa ba. Akwai masoya, akwai social media page page ɗinmu da muke buɗewa. To babu dalilin da zai sa hankali na tashi akan wani abu na zalunci. Bari in ƙara maimaita maka. Wallahi azimu billahi allazi la ilaha illa huwa, ko me za a yi ba zan goyi bayan zalunci ba, ko da ko ba zan iya hana a yi zaluncin ba. Domin manzo Allah ne ya gaya mana imani mafi rauni shine ka kyamaci abin ƙazantar da ka san ba za ka iya hanawa ba. To ni ina cikin wa'innan mutanen da ko ba zan iya hana zaluncin ba, ba zan goyi bayan shi ba kuma.
To amma kana da aminai 'yan jam'iyyar APC, ba za su zo su ce yanzu kai musu waƙa ba a yi tsada ta gaske tunda sana'a ce su biya ka?
Ai to ba sai su zo su ce ba, ai ba in na yi ai za ka ringa ji.
Wai kana nan kai yanzu ba za ka yi a APC waƙa ba wai?
Muna hudda Duk wanda hudda ta kama mu za mu yi, amma ba abin da ya shafe ni da kowa.
Ba za ka yi mishi waƙa ba?
Ai in ma na yi za ka ji.
Wai aminin kai ya zo yanzu ɗan jam'iyyar APC.
Ai ba magana aminanta, in aka yi magana shi fa abin da ake kira amini wata hudda ta gaskiya da gaskiya. Idan aka zo magana siyasa kuma, to wannan wani fage ne na daban. Saboda haka ba a magana aminantaka ko abuta a gefen siyasa. Idan da ana maganar abokantaka ko aminantaka, to akwai abubuwan da ba za su faru ba. Saboda haka ita siyasa cire wannan abubuwan ake a aje a gefe. Wanda ka yarda aminin ka ne, za ku yi aminantaka ku ne a bayan fage, a fagen siyasa kuma kowa yana da kowa ya san gidan uban shi.
Amma yanzu fasahar da Allah ya baka da kuma ilimin da kake da shi na rera waƙa jama'a saurara da kalmomin da kake faɗa, yanzu ba za ka iya gaya ma aminin ka ba dan yana wata jam'iyya?
A'a. Ba magana, ka gane ita siyasa ba a magana amini fa.
A'a. Bukata ake magana?
A'a.
To wai kai kafi kowa kishin arewa ne ko kuma
Ba magana kishi ba ne, ba magana na fi kowa kishi ba ne. Magana ce na ni kaina na sani. Wannan ina maka magana a mataki a doron ra'ayina ne ni kaina na sani.
Wai fahimta kake nan kai?
Yawwa.
Kuma ka tsaya akan haka?
A haka ma ka sani tun da daɗewa.
Bala ya wannan fira za mu tana ƙayatarwa dangane da wasu za su iya cewa kila ko Malam Hayan nan fa ɗan kafiya ne fa kila da ɗan hagu-hagu ne da kila mutumin da abin da ya ji da shi shi aka yake tsayawa.
Shi yasa ma akwai abin da nake so in faɗa.
Na'am.
A masu kaman comment section haka idan an saki abubuwa Yawwa, wasu mutane sukan fita kaman wani fira da na saki kwanaki.
Masu sharhi, eh.
Sai wani ya fita ya ce wai hadda ma makaho a cikin baƙin cikin Hausawa. To kaga mai wannan maganin jahili ne.
Mai jahilta da shi?
Yauwa, na farko Allahn da ya yi mutumin da baya gani, duk abin da ya haramta ma wanda yake gani ya haramta ma wanda baya gani. Duk abin Yauwa, duk abin da ya halatta ma wanda yake gani to ya halatta ma wanda baya gani.
Shari'a ɗaya ce.
Saboda haka bambancin kawai shine Kamar yadda Allah ya zai sauƙaƙa maka in kai wani abu na kuskure ya yafe maka, haka mutumin da baya gani, abin da aka san ba zai iya ba, Allah zai masa sassauci a ta wannan gefen. To in ka ɗauki cewar wai wani makaho shi ma har da shi kaza, kaga kai kenan kana so ka rage mashi matsayin da Allah ya bashi na cewar shi mutum ne kamar ka.
Ɗan adam kuma.
To wannan kuskure ne, wannan kuma kalmomi ne irin na jahilai. Don wanda ya sani ya san cewar da mutumin da baya gani da wanda yake gani a gurin Ubangiji matsayinsu iri guda ne, cikakkun mutane ne. Duk abin da ya haramta maka ko ya halatta maka, to shine a kaina. To me naka na cewa wai wani kila hadda wani kaza da kaza? Kaga wannan kalma ce ta mara tunani.
Yanzu dai Malam Yahaya, akan kishin Najeriya.
Saboda haka ina barin karkare. Saboda haka ina so mutum ya sani, ni in ka kira ni da kalmar makaho, kaka ɗauka raina zai ɓaci. Kan ma kai amfani da kalmar da tunanin zaka bakanta min, wallahi.
Oh, yayi wani abu kenan.
Ya dai nemo wani abu daban, amma kalmar makaho, ni nake kiran kaina Malam Yahaya Makaho.
Kuma ka yarda da haka?
Kuma ni da kake magana da ni ko mai sauraron da yake ji na ko kallo na, na rantse da Allah da ya halicce ni hono, ina mantawa da bana gani in na shiga wasu harkoki na ni. Saboda na aje maganan makantar a gefe, mantawa nake da wani maganan bana gani.
Wai an fuskanci wani abu ne kawai daban kuma.
Tun yaushe, wallahi mantawa nake da bana gani. Saboda haka in zaka jefe ni da bakan magana ko kamar radda kan ma ka bata bakinka gurin gaya min makaho, dan ba zai bata min rai ba. Ka je ka nemo dai wani abun daban da zaka so zaman zuciya, amma ba wannan kalmar ba.
Malam Yahaya, kwanan nan dai na sake komawa ita masana'antar ta Kannywood domin an ga bidiyon da yake yawo na wani shahararren ɗan fim jarumi a masana'antar Kannywood wanda ya fito ya ɗauki ɗamara da gabarar yaƙi akan abin da ya shafi ceton Najeriya da arewacin Najeriya, wanda yake shan raddi da suka da martani. Ya kake kallon wannan gwagwarmaya tashi, kuma ina zai kai? Don hawa su yanzu sun fito, abokanan shi 'yan fim suna gaya mai cewa ya hankali, 'yan Najeriya da yake kishi, 'yan arewa ba su da kishi, ba su da zuciya, ba su da tsayuwa akan abin da suka yarda da shi. Wa'annan kamar kalaman karya gwiwa ne, don har ana cewa ya kalli iyalansa, ya kalli inda zai waiga bai tare da ya ga kowane ɗan arewa ba. Kai ya kake kallon irin wannan wanda kamar kun ɗauki hanya iri ɗaya?
To ka san akwai wani abu da na fara faɗa ɗazu.
Na'am.
Na ce akwai talaka a zahiri amma a baɗininsa mai arziki ne. Akwai kuma mai arziki a zahiri amma a baɗininsa matalauci ne.
A mana fashin baki.
Yawwa. Shi mai arziki cikakke shine wanda Allah ya azurta da wadatar zuci. Bai tara komai ba, Allah ya bashi abin da zai ci ya sha ya ma 'yan uwansa ko iyalinsa hidima, zai ta harkokin shi hankalinsa a kwance, baya cikin damuwa. Akwai talaka mai arzikin zahiri wanda shi kuma yana da kuɗin ya tara su, amma kullum bai da kwanciyar hankali. Kullum tunaninsa ina zai samu. To ina so ka gane akwai masana'antu da yawa da suke cike da talakawa fitik. Su wa'innan talakawan kullum abin da suke ƙoƙari shine su kamo wasu mutane. Mutanen da sun musu nisa.
Kamar gasa.
Wasu kuma- Yau wasu kuma har abada sun yi nisan da ba za ka iya kamo su ba. Saboda haka shi Sadiq Sani Sadiq, akwai wani abu da na sha faɗa ma mutane. Shi Ubangijin da ya halicce mu, abu na farko da yake ma ɗan adam bayan ya hura maka rai, ka fito Allah ya raya ka ka girma, to shine ya ara maka rayuwa. Idan yana son ka da rahama, da ƙashin kansa ne, da kansa Ubangijin zai cire maka wani abu na kwaɗayin abin duniya, sai ya taimake ka, ya cusa maka tausayi, sai ya cika maka zuciya da imani. Saboda haka in Allah ya maka irin wannan arzikin, duk abin da za ka hanga na daudar duniya sai ya kasa burge ka. To ina so in gaya maka, shi Sadiq Sani Sadiq ya samu gudunmuwar Ubangijin da ya halicce shi a cikin zuciya.
To amma akwai abokan sana'a shiga suna karya mai gwiwa, don na ga wani jarumi ya fito.
Wannan Ina so ka gane, in aka yi magana akan wani, ai tun da duniyar da Allah ya mu yatsun mu ma haka ya yi su, wani ya fi wani, to kakka taɓa tunanin za a zama ɗaya.
Amma ka goyi bayan abin da yake yanzu?
Wane ma irin goyon baya? Ina gaya maka Allah ya ceci mutum. Allah ne fa ya tsarkake shi yanzu, shi ya cire shi daga, ya cire masa wasu damuwoyi, ya cire masa kwaɗayin abin duniya, ya tsarkake masa zuciya, ya dasa masa imani. Saboda haka shi yasa sai ya fito yayi abin da su ɗin da suke zagin shi ba za su fito sai ai shi a kasuwa ya fita yayi maganganun. To su ma su fita cikin kasuwa su ce duk wanda bai Tinubu ba, duk wanda bai Nuhu Ribadu ba. To daga nan kaga sai su burge mu, mu gane cewar suna tallar da gaske. Amma ba sa yi.
Wai kamar yadda kuka fito kuma da gaske kenan yanzu kuna yi.
Amma ba sa yi, sai dai su shige cikin ɗaki su ɗan kara waya su yi surutai su fassa ma duniya. Kuma ka je ka hau comment section ɗinsu ka ga result ɗin da ke isan masu mai kyau ne.
Sakamakon.
Aha. Ka je ka ga sakamakon da suke samu mai kyau ne. Saboda haka in mutum ya isa ya je ya yi irin abin da Sadiq ɗin ya yi, kawai ya fita ya gaya ma duniya cewar Ai Tinubu kaza kaza, ya je cikin kasuwa inda Sadiq Sani. Ni addu'ar da nake ma Sadiq kawai, ya Allah, yanda ka taimake shi ka tsarkake masa zuciya, ka saka masa ƙwarin gwiwa da haƙuri da jajircewa. Wannan ni ita ce addu'ar da zan masa.
Amma Malam Hani, abin da ban gane ba, shin yanzu duk wanda ya fito yake irin wannan da'awar taku, yanzu kuna ganin kamar Allah ya tsarkake mai zuciya kenan?
Wallahi tallahi Allah ya tsare. To ai ka gane matsalan fa. Mutane ne da suke da wasu irin makamai a hannunsu wanda in ba tsarkakewar zuciya daga Ubangiji ba, ba za ka iya tsallake su ba.
To Malam Yahaya, yanzu me zaka ce dangane da kila za a riƙa samun ɗaiɗaiku ire-iren ku wanda suke kalamai na ƙarfafa gwiwa da kuma goyon bayan shi wannan bawan Allah Sadiq Sani Sadiq da ya fito yayi wannan bajinta a irin fahimtar ku misali?
To, kamar da yadda na faɗa, ko mu tashi yanzu mu yi mu kare mu kanmu mutunci, ko kuma mu yunƙura lokacin da ba mu da ƙarfin da za mu yunƙura. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ita wannan wutar ina so mu gane, duk wani gwamna da ke cikin tafiyar APC, na rantse da Ubangijin da ya halicce ni, in ɗan jihar ka ne ko ɗan jihar ki ko ɗan jihar ku, billahi azimu maƙiyin ku ne, ba masoyin ku ba ne, saboda tsarin da ake tafiya kai ba zai taimake ku ba.
Gwamnoni talatin da ɗaya. Gwamnoni 31 Malam
Duk gwamna ko sanata ko ɗan majalisar tarayyar da ke cikin wannan tafiyar, na rantse da Allah ba masoyan ku ba ne. Ba sa son ku, kuma ba su damu da rayuwarku ba, kuma ba za su hana duk wani ƙasƙanci da zai riske ku ba. Duk wani gwamna ko sanata ko ɗan majalisar da ke cikin wannan tafiyar, wallahi maƙiyanku ne. Ba sa son ku, kuma ba za su taimake ku ba, ba za su iya maganin duk wani ƙasƙanci da zai riske ku ba.
To amma an jiyo manyan malamai ba suna raddi ga waɗanda kila za su kauce ma wannan tsari na Muslim Muslim misali.
A wa'innan malaman Duk ai wa'innan malaman suna cikin mutanen da suka siyasantar mana da addini.
Kamar ya siyasantar da addini?
A haba.
Wasu ce ga namu ku yi naku.
Allah ne ya faɗa, daga lokacin da kuka siyasantar da addinin ku, to kun bar Allah, kuma gudunmuwarsa ba za ta same ku ba.
Yanzu dai baka tare da waɗannan malamai masu sukan waɗanda za su
Ba ma na kiransu malamai, in gaya ma gaskiya.
Duk ilimin su?
Duk ai ba ilimin bai da amfani ai. Duk malamin da zai goyi bayan ƙarya, addinin ƙarya ne. Alƙur'ani babu inda ya zo da magana ya warware ta, kuma babu inda ya yarda da zalunci. Saboda haka Allah ma da kansa cewa ya haramta ma kansa zalunci. In kuma Allah ya ce shi daga Ubangiji, daga Ubangiji in ka ga mai kyau daga Ubangiji ne, amma duk abin da ya zo mara kyau ba daga kai ba ne. Shi yasa in har ka zama azzalimi, ka ƙwaci mulki da ƙarfin tsiya, wannan ka kasa aka kashe mutane, aka murƙushe mutane, aka ƙi kai akwati, kasa aka yi suka, ka karɓi mulki, wannan mulkin ba Allah ba ne ya baka. Allah ya ara maka rayuwa, kai kuma ka kasa haƙuri ka nemi gudunmuwar Ubangiji, kai amfani da rayuwar da Allah ya ara maka. Saboda shi Allah buwaye gagar misali ne, in ya ga dama zai iya azurta kowa, amma sai wasu da arzikin wasu babu. In ya ga dama zai iya mai da kowa musulmi, sai ya bar wasu ba sa musuluncin. Kuma in suka koma musuluncin kuma zai so, kuma zai iya mai da su musulman, amma sai bai ba. Saboda haka shi ƙadiran alama ne sha'u ne, babu wani malami da zai goyi bayan ƙarya mai yadda da shi. Wallahi ba na girmama malamin da yake goyon bayan ƙarya.
Malam Yahaya, wasu za su iya cewa a shekara ta 2023 fa alƙaluman zaɓen nan da yadda suka bayyana, mutanen ku 'yan yankin ku na arewacin Najeriya sun ba da gudunmuwa a wurin kawo wannan gwamnati. To amma kuma sai a ga yanzu kamar kun buga wani tutsu ko za ku yi ribas ko wani abu makamantan haka.
To ai tunda dai mutanen mu ce da sauƙi, ni dama bana ciki, saboda ka kaga wannan amsar babu ita a baki na.
Oho, kai ba ka ci.
Bana ciki dama, ni dama tun lokacin na faɗa, na yi har akwai babban mutumin da ya ce min wai, "Ah, malam ha baka kishin addini." Na ce to ya zo ya gaya ma inda Alƙur'ani zai tasiri a gwamnatin. Babu. Na farko a constitution ɗin nan magana shi ake bi. Na biyu, babu wata doka da za a ce a je a duba Alƙur'ani a zartar da ita. Shi shugaban ƙasan da ake cewa ma ko ina gaya ma abin da na faɗa a lokacin ne, na ce shi shugaban ƙasan da ake cewa Muslim Muslim, na rantse da Ubangiji ba zai iya kawo fataha ba. In baka kawo fataha ba, ta ina zaka iya sallah? Yana da 'ya'ya, ko mutum ɗaya a cikin 'ya'yan shi bai taɓa mayarwa musulmi ba. Kaga bai ma musulunci aiki ba.
To Malam Yahaya, a tsohon gwamnan jihar Kaduna ga yanan yana ta jallafu jallafu tsakanin shi da hukumomin bincike da kuma gwamnatocin ƙasar nan, wanda har an kawo shi Kaduna domin gabatar da shi a gaban kotu, kuma an sake ɗage ranar da za a dawo domin tunanin ba da belin shi. Ya haka launin shari'a kai a matsayin karɗan?
Wannan wani ihu ne bayan hari, ko kuma in ce menene da baya hana yanka? Sabo da
Sabo da kaza.
A'a, ba shi ba ne karin magana, amma dai a taƙaice wannan ihu suke yi a bayan hari. Na farko, duk abin da suke yi ba za su iya canza tsarin da Ubangiji ya riga ya shirya ba. Kuma tsarin Ubangijin nan da alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya tabbata. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i mutum ne wanda inda mutanen nan sun san abin da suke, na rantse da ƙudurar Ubangiji ba za su taɓa shi ba.
To sai a bar shi kawai ya yi ta adawa da gwamnati.
Mutumin da ya gwamna Ai da ka tambaye ni da ka bar ni na masa bayani.
Yana ta faɗin maganganu. Eh, to ai wai ina nufin sai a bar shi kawai shikenan.
To ai bari in gama bayanin sai kai jeho wannan tambayar. Saboda haka da sun san abin da ya dace, ya kamata kar ma su taɓa shi. Ai abin da yake faɗa Ai abin da yake faɗa, tuhumar fa ba yanzu aka fara ba.
Duk da ga tuhuma.
Kuma ina so ka gane, shi fa da za a tuhume shi bai ce yana jin tsoron aje kotu ba. Hasali ma tuhumar farko da aka fara mashi barazana, shi ya riga su zuwa kotu. Saboda haka yanzu da suka koma suka tsare Malam Nasiru El Rufa'i, sun tsare shi ne a tsari wanda a dokan tsarin mulki babu.
Neman kariya kai yake.
Kaga adala gwamnati ba za ta yi haka ba. Idan ba dan siyasa suke yin wannan abun ba.
To ai bincike ake yi.
Wani irin bincike ne ya
Ba gashi sun gama tara hujjoji ba, yanzu sun kawo shi kotu.
Wani irin bincike ne ya wuce kwanakin da ya kamata a gama binciken? Sun bar ƙasan ne suka je suka dawo kafin nan suka ci gaba da binciken? Maganar Malam Nasiru Rufa'i magana ce ta adawa. Shi kuma zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho, wallahi sai yayi. Yanzu mutanen da ba sa ƙaunar Malam Nasiru masu tarin yawa sun fahimci cewar Malam Nasirun adali ne. Suwa suka haska? Su suka haska a ƙoƙarinsu na su zalunce shi.
An face da an bashi minista da duk wannan maganganun da ba a ji su ba da yake yanzu, da duk wannan fafutukar da yake da wani kafa jam'iyyar ADC duk da ba a ji su ba, saboda an ga irin rawar da ya taka a shekara ta 2023 har da gaggaya mu dattawan arewacin Najeriya magana.
To, ka sauka ko? Ina so ka fahimci wani abu. Wallahi tallahi Malam Nasiru idan aka bashi minista a lokacin da ya karɓa, ya zauna a gwamnatin, ya zo da tsarin da zai amfanar da arewa, ba a karɓa ba, ya ƙara zuwa da shi ba a karɓa ba, in yi na uku zai aje musu mukaminsu.
A fahimta kake nan.
Haka ma magana take. Ko kai ma dole haka zaka yadda da magana ta kawai. Saboda wannan Yawwa.
Ka dai faɗa. Eh, ka dai faɗa.
Saboda haka Nasiru El Rufa'i yana gwamnan jihar Kaduna, in Buhari ya zo da abin da bai masa ba, bijirewa yake ci bai ba. Ya kuma yi duk ƙoƙarin da zai yi akan maganar a yaƙi ta'addanci lokacin da yana gwamna. Duk wanda yake arewa in zai masa adalci, akwai wani malami Yusuf Sambo Rigacikun ya fito ya su maganganu akan Nasiru El Rufa'i da ya ministan Abuja. Ka je ka saurari maganar, zaka ji maganganun da ya faɗa. Ya ce ban taɓa zama da shi ba, ban taɓa zuwa ofis ɗin shi ba. Ya ce amma in gaskiya ta fito dole a faɗe ta. Ya ce me yasa mutanenmu idan mutum ya yi aiki, in son zuciya ya gita tsakani, sai a manta da alkhairin shi, a ƙirƙirar masa sharri? Saboda haka Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i duk abin da za su yi dole a ƙarshe za a yi a gama. Wannan cin fuskan da aka yi masa, mun san cewar an zalunce shi, kuma wallahi Allah zai saka mashi. Wa'inda ma ya kamata a ci fuskar sun suna nan sun taru a cikin gwamnati, saboda suna tare da gwamnati, ba abin da aka yi musu, an zira musu ido.
Yanzu ba ka ganin wannan a matsayin adalci da kuma kila ƙoƙarin ceto Wai kwato kuɗaɗen 'yan jihar Kaduna da ake zargi.
Ba ma ba ma magana adalci ake ba. Wannan ban ma so ka ce wani magana adalci. Idan Malam Nasiru ya saci kuɗaɗen jihar Kaduna, ya kamata a ce ba ma sai an rubuta wani abu ba, domin ai kafin duk abin da ya a lokacin akwai wanda yake sanata, kuma shi yau gwamnan jihar Kaduna ne shi. Duk abin da aka anso na kuɗi da abin da aka yi na kuɗi, babu wani abu da aka yi da Malam Nasiru ya kunshe kanshi cikin ɗaki ya yi shi kaɗai, domin inda ya yi shi kaɗai ba za su gano wani abu ba ma, balantana su zo su yi wannan surutun. Saboda haka da yayi ne da yawun wasu mutane, kuma sun haɗu ne sun yi, ya kuma kyautata zato Ya kuma kyautata zaton hanyoyin da za a gyara jihar Kaduna.
A fahimtar Malam Yahaya.
Kuma kafin Malam Nasiru El Rufa'i ya zo, dukkan jihohin Arewa sun fi Kaduna ci gaba. Malam Nasiru ne kawai ya fito da Kaduna ta zama abin da ta zama yau. Wallahi tallahi in ba addu'a Kaduna suka dage da ita ba, ba za su ƙara gwamna kamar Malam Nasiru El Rufa'i ba.
Menene kalamanka na ƙarshe a wannan tattaunawa da kuma wani sako kake so ka isar?
Kalamai na ƙarshe shine mutanen mu iri irin su Aminu Saira, duk da shi dama Malam Aminu Saira malamin addini ne cikakke. Saboda haka wanda kuma yake da ilimi na addini, ina ganin ba zai goyi bayan abin da ya saba ba in dai yana da imani kuma da rabo. Saboda haka su suna nan, na ji maganganunsa da yayi na ƙoƙarin jawo hankalin mutanenmu na arewa, to ni ma zan ɗora a kai. Mu sani cewar idan mun ƙi jajircewa a wannan gaɓar, to za mu yi ƙoƙarin jajircewa lokacin da goyin mu an riga an gugguɓe su, ba za mu iya tashi ba ma. Dole yanzu mu tsaya. In kuma da za mu ji shawara kamar yadda na faɗa, wallahi billahi duk ɗan majalisar da ya yi zamani da Tinubu ko sanata, kar a bashi ya koma.
Wannan ra'ayinka kenan kai Malam.
Wallahi Ra'ayina kenan.
To su
Domin su wa'innan sanatocin da 'yan majalisar da su aka gana mana azaba ba su iya hanawa ba. Kuma da su ake mana rashin mutuncin da ake shuka mana yanzu ba su iya hanawa ba. Hasali ko magana ba sa yi. In ma wani ya ɗan yunƙura da an jiƙa shi kawai sai ya koma ya kwanta. To tun da haka halinsu yake, kamata ya dukkansu su a sauke su. Idan suka sauka gaba ɗayansu, wa'inda za a zuba, wallahi in sun je za su shiga taitayinsu.
Masu kallon mu, kun je da muka tare da Malam Yahaya Makaho da kuma bayanan da ya mana.
To na so mu taɓa ɓangaren tarihin rayuwar shi, amma nan gaba insha Allah za mu sake dawowa da shi domin uzurori da suka yi masa yawa da kuma yadda ya ba mu wannan lokaci a wannan rana. To a madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suke ɗawainiya wurin ganin wannan shiri ya zo muku, musamman ita Tauraruwar Arewa TV. A cikin wannan shiri na Shahara Talk Show da muka samu bakuncin Malam Yahaya Makaho, a ci gaba da bibiyan shafin mu domin yi mana comment da liking da kuma sharing, a yi subscribing wannan shafi na Tauraruwar Arewa TV. Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.